In ka ji tsoron Allah, Allah shi zai zama shehunka, ya zama malaminka, ya zama mai tarbiyyarka, ya sanar da kai kowane irin ilimi, ba ma irin ilimin 'yan adam ba, ya sanar da kai na 'yan adam ɗin, ya sanar da kai na shaidanu, ya sanar da kai ilimin sama da ƙasa, ilimin na farko da ilimin na ƙarshe, ya sanar da kai ilimin science, ilimin fasahohi, ilimin muka nan duka ya sanar da kai. Wa ya faɗa? Shi ya faɗa. A ina? A surar Baƙara. Kamar ya wattaqullaha wa yu'allimukumullah, ku ji tsoron Allah ya sanar da ku. Bas, as simple as that. Kawai ji tsoron Allah, Allah ya zama malaminka na ilimin kowane irin abu. Da kai sai ka je makaranta ka yi specialization akan wani kuma subject, ya zama mataki-mataki, kana nursery, kana firamare, kana sakandare, kana jami'a, kana wane ne, ka digiri na ɗaya, digiri na biyu, waye professor. Shi gaba ɗaya zai haɗa maka dakan ɗaka shi ilimin komai na addini, na duniya, na ruwa, na ƙasa, ilimin dabbobi, ya sanar da kai da kanka.